Bakin launi ba su san alkunya ba.
Gaskiya abin da ake a gidan nan ya ishe ni, ya fara isa ta haka wallahi tallahi. Kai yau kai aure, Asabar da Ladi duk aure kake yi, amma ni an hana ni aure sai dai in zauna a cikin gidan nan haka kawai za ku yi ta zuba min ido, na gaji haka wallahi.
A'a, me yake faruwa ne? Ya na ga hayaniya haka da rana tsaki.
Hana ni aka yi na auro, sannan shi kuma aure yake yi kullum. Na gaji wallahi.
Yarinya baki ga aya ba tukunna. Ai abin da tsohon ki ya shuka a Legas to shi ke fara girba tukunna. Aya ma ta farko kenan wanda da ta sauka a kanki tukunna baki.
A'a fa kilina, yarinyar nan fa da gaskiyarta. Ita fa ba dutse ba ce fa da jini a jikinta, don haka a bai yarinya ta saukata ta wala a cikin gida.
Ni ja baki kai min shiru.
Shine.
Kaga baka daɗe da zuwa nan gidan ba, baka san me yake faruwa ba. Ni da nake cikin gidan da ni na san sirrin abin da yake faruwa a cikin gidan nan. Saboda haka wa'annan da kake gani, in ma ka ce za ku goyi bayan wannan ka shiga lamarin wannan, kai ne a ruwa kusa da kada. Yawwa.
Yawa, kilina.
Eh, ina jin ka.
Da Allah ba dan wani abu a cikin karanta mun ka dan samu mun ko da S small ce da Allah.
To.
Dan samu, ka san yau gaba ɗaya na tahi ba na jin daɗin jikina, ba zazzaɓi nake ji. Ka san in ban sha ba har zazzaɓi nake ji wallahi.
Ya yi kyau. To kin ji yana buƙata.
Ana zancen maganar gaskiya Abba, kana zancen kwalba? Wallahi kwashe kayana zan yi in bar gidan nan in tafi dangin uwata.
Ni ma na fi son koma can ɗin.
Na gaji.
Za a kawo maka wallahi, ba giya ba?
Wallahi ni ba iya, ni wallahi ba iya siya ma sharabi ba.
A'a sai masa.
To sai ki siya masa da kuɗin ki.
Ai ba ma so mu ga ana fasawa a ɗora inda aka tsaya.
Billahi la ilaha illa huwa, duk kafirci na ga miki lalacewa ta ni bata kai nan ba, ni ba na siya bakin giya.
Hayye!
Zan haɗa ku da Salisu Mariri.
Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
A'a.
Allah taimake ka.
Jibo,
Allah taimake ka.
yanzu ake tafe?
Wallahi yanzu muke tafi.
Allah da iko yake.
Kuma na biyo ta nan ne da mun mu gaisa he na huce kasuwa.
Eh, wannan kai daidai dan dama haka ake son zumunci.
Eh yauwa, bari ma in dan wasa asaken nan.
Kaga lafiya ta in ga lafiyarka.
Bari in dan wasa asaken nan ranka dai.
Jibo, lamarin garin nan sai dai a hankali.
Wallahi lamarin ranka daɗe ya zama abin da ya zama.
Ya zama abin da ya zama. Amma
Kaya na ci, gammo na ci ranka daɗe.
wallahi ka gani kuma abun zabari tsai guga tsai.
Wallahi haka dai ranka daɗe.
Wato mu nan fa mu gode wa Allah.
Na'am.
Mu kuma ƙara gode Allah domin mu nan haka akwai ɗan sauƙi. Akwai ɗan sauƙi.
Akwai.
Barka da zuwa.
Sannan ku dai.
Sannu ku da zuwa. Sannu ku da zuwa.
Yawa ina wuni?
Yawwa, ina wuni ku. Ina gajiya. Yau ke in banda abin ki kya wahalar da kanki. Kina ɗaukar waya kina yin waya. In kika kira ni ai sai in zo.
A ranka daɗe. Me ya kai ka cewar matar mutane ta maka waya?
Wannan fa ita ce amarya fa.
Au ita wannan ɗin?
Eh, wannan mai raƙi raƙi rigar nan ba? Eh, ita ce.
Ya yi bai hida ba.
Allah sarki.
Ai sa da kace ta yi wayar na ji wani ras.
Ai ita ce wacce ake shirin, ita ce wacce ake hirin yin hidiman nan.
Alhamdulillah.
Nake ta ɗan abun nan.
Ita wannan ɗin?
Eh, menene yake faruwa?
To madalla sannan amarya. Eh sannan amarya.
Daman maganar kuɗin bikin ne, ƙawata in mai bayani.
Mun zo magana kuɗin bikin da za mu ansa mai wanda za a yi shagulgula su.
To, na biki da za a yi? To wannan ai ba sai kin zo ba. Ni ba na son ki dinka taka kina shan wahala irin wannan. Maimakon ki yo waya, kuma kin ga dama ina da niyyar zuwa da yamma. Ƙwarai ma kuwa, na yi niyyar zan je da yamma kuma sai ga kin zo. Amma yanzu abin da za a yi, kina ji da kyau ko?
Ranka daɗe.
Nam?
Kawai idan na je na same ta na kai mata.
A'a, ai ba haka ba ne. Akwai wannan ƙanina, ɗan Liti.
To, eh.
Ɗan Liti na ake zai je yi abin nan, ka san dai magana.
In yi da kasuwa sai na bi ta can.
A'a, ba komai. Idan ya dawo ni ma zan je da yamma. Kina ji da yamma in Allah ya kai mu ina da buƙatar dawowa da yamma.
To shi ke.
Idan na zo sai in same ki a gida sai mu shishshirya abin da za a shirya da irin fati ɗin da za a yi da kuma irin ainihin shigar da zaki da irin kwalliyar da zaki da irin ƙunshin da zaki da jagiran nan da kuke rambaɗawa haka ɗin nan duk sai a je a shirya da yadda za a yi ko?
Eh za mu ɓullo.
Yawwa, kar ki samu damuwa.
Eh, eh, ya dalla.
Yawwa, saboda haka sai mun abun nan ko?
Sai mun zo.
Yawwa, yawwa, sai na zo.
Eh, sai mun zo.
Yawwa.
Madalla sai mun zo. Wai da Allah.
Wannan ita ce ba amarya fa.
Ita wannan ɗin kuma fa matar wajen waye?
Wace wannan?
Ita wadda suke tare.
Aha. Ba ta kowa.
Ka san da na so in magana.
Eh.
To amma kan ne magana na cikin magana.
Yar wajen mai yalo ce.
Nan makocin babu ɗan?
Ƙwarai mai yalo, ƙwarai.
Ita ma ka ce dai
Kai, Kana muradi ko ba ka yi?
Ina ciki. Yawwa.
Ko uban waye a kai. Kujerar nan tamu ta fi ƙarfin ko waye.
Yawwa malam.
Za mu kacaccala shi ko waye. Tunda kana so.
Ka ga da ni ban zo da aure garin nan ba.
Kwarai mako.
Ko ba gaskiya ba? Kuma wannan ɗin daga fara'arta na san ƴar babban gida ce.
Kuma kai ma dama da kake da fara'a an yi auku.
Aka daɗe tsarin nan yaushe za mu je?
Da yamma.
Yau da yamma?
Kwarai, ai da zafi zafi kan da ki ƙarfe.
To takaita an dawo da kasuwa da wuri.
Yawwa, ka dawo da wuri. Idan ka dawo da wuri sai mu je. Ka ku da yake nan wallahi abin yake ni. Kana abokina tana kawa.
Kai, na ji daɗin zuwa wannan guri.
Abba wa.
Na ji daɗin zuwa gurin fadan nan wallahi.
Jibo.
Yawwa, abin da ya sa saboda kai baitin ya wuce. Sai yanzu kamar ne kara. A'a, wayannan ƴan matan daga ina haka?
Malam lafiya? Tambaye shi dai.
Ban gane tambaye shi ba.
To mu da ka gama muna da abin yi, ba zaman banza muke ba, muna da sana'a mu.
Yara kenan. To ai ni a nan garin na fi ƙarfin ku kalle ni ku ce wai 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 kuna da aikin yi. Ni ko ga aikin yi.
Muna da aiki. Dan wannan sabon restaurant da kake jin labari aka buɗe a nan garin, to mu ne masu aiki a wurin, mu ne ma'aikatan wurin da kake jin labarin tsala-tsalan 'yan mata, to mu ne, ba zaman banza muke muna biya lalata irin ku ba.
Sabon restaurant ku ne a ciki wannan? Kan uba, to ni za ku jin gaya muku, mu ni uban ku ne. A nan garin duk wata mace da wani ɗan iska da yake tinƙahu a garin nan.
To mu da ka gama ba zaman banza muke ba, muna da abin yi.
Ke yarinya za ki jin gaya miki, ni da ke ganin nan rayuwar da ne a kudu a Lagos ba wai irin rayuwar ku ne ba. Ku gane wani ku da kuke rayuwar iska, me wani me yake sai a gurin?
Kai ɗin wa?
Har da wannan ifritin.
Na fi ka haka tunda kai. Ta dai fi ka, ta dai fi mai zaman banza yana shan
Ƙarya kuke wallahi, ƙarya kuke.
Kai ne babban maƙaryaci.
Kai wallahi ƙarya kuke.
Ku za ku tsaya ma sauraren shi idan mu muna da aikin yi.
Ni kuke ga wannan magana?
Kai wa?
Ni ne?
Waye waye kai?
A ni dan iska ne kake mun rashin kunya.
Da Allah ku
In bariki ta kai har ta huda.
Ƙarya kike, ke ce iska. Ke ce yar iska.
Kaji tsuntsu kukan gida na su.
Sai da gwa bulitin ma ke din banza. Da gwa bulitin ya sai ga magana ni kai da gwa bulitin ƙarya kike wallahi, ƙarya kike wallahi. Biki isa ba yi ki ba a garin nan. Dan Daudu, dan Daudu ya tara irin wannan matan Alƙur'an da sake sai ne maganin sa. Ni kuma zan nuna masa dan hansin a garin nan ba shi da damar da zai nuna. Jab! Zai san da mato ike magana ni ba zai sani. Wallahi sai na ɗau mataki a harkar nan. Wallahi sai na ɗau mataki. Har wannan ɗan iskan ɗan hansin irin wannan ɗan hansin ita da mata riɗa riɗa ina garin nan. Lokacin da na buɗe gidan karuwai a Lagos Alƙur'an ba tare irin wannan mata masu kyau ba. Billahi lazi ban tara ba. Kan uba.
Ƙawata, an wuni lafiya?
Na'am. Lafiya ƙalau wallahi.
Ya gida?
Lafiya ƙalau, ya kwana biyu.
Kai, alhamdulillah. Kaman ba kwa garin nan shiru shiru haka?
A wallahi haka ne, muna nan kuma.
To sannu, ko aiki ne ya hana ku fita?
Wallahi kawai dai muna ɗan gida muna ɗan zaune. Ba mu da abin yi.
Na zo miki da labari.
Kamar na me?
Yawwa, ina wannan yarinyar ya ma take da suna Hafsa kowa?
Ƙwarai Hafsa, kwanan nan ma muka je fada da ita.
To in gaya miki dai tana ta faɗa wai an sa ranar.
Ƙarya take yi, ita da kwanan nan da muka je fada aminin mai gari ya ganta ya ce yana son ta zai aure ta?
Abokin mai gari waye a ciki?
Wallahi sunan shi ne ya kwanta. Ya ganta ya ce zai aure ta?
To in gaya miki tana ta rabarwa wai an kusa aurenta an sa rananta.
Kwara ta samu ta lallaba ta yi aure, yanzu maza wahala suke yi. Da haka. Da haka ake samun mijin aure. Allah kwara ta lallaba ta yi aurenta. In ba haka ba wallahi za ta yi wa kanta.
Ita ta sani.
Ni dai ba ruwa. Kin gani kwanan nan zan samu in shiga na ɗaki.
Allah! Kai! Ki ce za mu sha biki.
A za a sha biki insha Allah.
Lokaci yana yi ki gaya mana.
A insha Allah za a gayyace ku bare gida da kishiya.
Da kishiya.
Da kishiya. Ke!
Shin ni kishiyoyin nan ne yanzu Allah na tuba. Can. Allah dai ya rufa asiri.
Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Jatau. Ina da shawara gare ka kuma in ce shawarar ma komai muna da ita. Jatau, muna gani a garin nan a ce mu da kai a garin nan mun fi kowa ƙwarewa a garin nan da suna, a ce mu kawo mutane wai a garin nan yanzu Jatau a ce wai suna neman su fi mu arziki.
Ko ba ne yayin iska ba?
Yayin iskan nan. Dole ne ni yanzu gaskiya na ɗauka mataki zan ɗauka.
To ai kai laifinka ne.
Ban gane laifina ba.
Kai fa duk gari ma kallon tifa ake ma.
Ni ne tifa ɗaya muke watsar?
Iman, ɗaya muke watsar.
Ni ɗin?
Alƙur'an. Ka ebo wannan ka kafce ka zama na bakin tafki kayar.
Abin da nake gaya ma ba za mu zo mu kawo mutum ba a garin nan ya fi mu arziki, wallahi bai isa ba. Na gaya maka yasa na ce bara in kirawo ka mai shawara da kai tunda dai ni da kai ka san abokin cin mushe dai. Ba ni ba ne.
Kuma kai da kake ya za a yi ebe ka je ka ebo mana yan daudu ka kawo.
To ya zan yi? Kaddara ya zan yi.
Haba da Allah, mutane kawai su zo su dinga sana'a a waje kuma take taken nan a kwana a tashi wata ran su ce gida.
Ga guri da aka ba su ma keke sun tara mata sun fi 100.
To kuɗi za su na ji a jikina.
Allah kiyaye, ni arzikin ma bana so su yi magana gaskiya in dai shawara za a yi da ni. In dai za su yi arziki ni bana so.
Kuma idan suka kuɗin nan a juya a tashi mutanen unguwa karɓar su za yi. Yanzu mai kuɗi ko yankan kai ke unguwa karɓar su ake hannu biyu.
To ɗaya. To ɗaya ka ji in gaya maka. Kai ni za ka ji in gaya maka na gama yanke shawara.
Dubu dubu ya haɗa gobara.
Zan kuma maganin su wallahi tallahi haya idan ba haya zan ringa ba su ba Allah ya tsina. Na daina yadda.
A'a kai kai daidai.
Yawwa ba yadda za tunda ba gidan ubansu ba ne. Kawai su ringa biyan haya ni mutum ba zai zo yi arziki na kai arziki ni kuma ina cikin wahala.
Kuma kaga kai daidai. Ka yanka shi kuma a gaban jama'a domin kar ka ga yaran nan za su ci gaba. Ba na raba ɗaya biyu za su yi kuɗi.
Allah a Allah kiyaye, Allah ku kiyaye.
Kar su je su yi kuɗi ne kuma su zo gidan nan ma a ce nasu ne. Kaga irin wannan ubar rigima ce.
Gidan namu ne zai ce nasu ne? Na kasu.
To
Na kasu na gida. Billahi lazi duk watan duniya ko in sa musu wata ko in sa musu shekara yasa na kira ka in shawara da kai.
zan tambaye ka.
Eh.
Kalandir me ake yi, cinikin me ake maka? Ka ce cinikin dare.
Cinikin dare mana.
To ba abin da ya kai kalandir kasuwar dare. To za a iya cewa da daddare ma aka yi cinikin gidan ba wanda ya sani suka ba ku kuɗin ka.
Kuturun uba ni din mato a nan garin wallahi ba su isa ba. To duk shekara za mu sa musu haraji su biya, idan mutum bai biya ba wallahi mu ci ubansa.
Wallahi kai daidai wallahi in ka sa harajin nan. Allah.
Shi ne kawai nace bara in kira ka bayan gari mu tattauna da ni da kai saboda ba zai yiwu mutum muna ji muna kallo sai in iska zo su bi mu abin nan ba.
Kuma ni ɗayan ma daidai yake nema ma ima shari.
Me
Wannan yaron ɗan ɗan daudin ɗan ƙaramin.
wani ago dan iskan nan.
Ɗan iskan nan.
Sharri.
Wai je na ji kawai yaron nan na ji ya taru a bakin masallaci na faɗa.
Eh.
Wai ai shi wai zuwan ka Lagos kai uwarsa ciki ta haife shi a yawon banza shi ne yanzu wai aka da
Eh. Ni din? A a a ya tau dalla mana. Ya kake faɗan magana wofi dalla mana. Ni din ne wasa ciki? Ni ka san ai dama ni wanda nake nema ai yan Togo ne.
To haka zai faɗa.
To ni ba ni
Ice tun da Allah ya sa yanzu ya ga gidan ubansa zai koma Lagos ya tora sauran. Na ce wannan irin yarfi ne da wulaƙanta kai.
wai ni ni din kaga abin da nake so da kai ka gane.
Kai mana.
Ni yanzu wannan magana ma da ka faɗa wallahi ta ɓata rai zuwa zan ma yanzu yanzu nan ma alƙur'an da wannan magana zan same shi.
Allah ya taimake ni ma ni wallahi a Lagos ban haifi ko ɗaɗe ba.
A wani za ka gaya wa ƴaƴanka kai nawa za ka akwai yaro fa ɗan lele ina can fa a bakin ruwa fa ka manta ɗan lele ni da na san ɗan lele wannan uwarsa ta fi kowa yan maro a bakin abin nan.
Ɗan iska kenan kamin kifi ke. Kamin kifi ke. Allah ya sa kwaɗo ya kai yaran nan ni in huta ma in tuna ban ɗan zina baya saurin mutuwa.
Faɗuwa za ka haka suke wallahi duk yan nan ka san ƴaƴan hida ta ma yanzu ai zamani ya zo
Su suke wallahi ga yanci sun fi mulki ma. Wallahi ƴaƴan zina sun fi mulki. Shi sa ita zakin iyayen su ba sa damuwa.
ba za da
Wallahi ƴaƴan zina ne.
Allah ya sa ɗana ya gwamna a Lagos.
Mun wallahi ƴaƴan zina sun fi mulki.
Wajo Allah da mun yi iskanci fa gidan ba za ka ji in gaya ma ni so nake ma yanzu idan ɗana yi mulki tunda ina da ɗa na banza irin na banza akwai.
Ai ta zakin uwarsu ba sa damuwa wallahi. Kuma albahirinka duk mutumin da kaga ya hau mulki yana da ilimin Qur'ani to dan sunna ne.
Eh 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 a ɗan sunna ne.
Amma an kaga dan shegiya an zagi uwar an zagi uban kama an ce baba sai kama an ce ga siri kambo wani fa siri kambo mai babansa.
An zagi uban bai damu ba. Eh haka da mun sani.
Saboda bai san uban ba.
To kai so nawa uda ina ya ga uwarsa riga a Lagos ni da kai ba muna rabawa.
Na yadda na yadda.
Mu gidan solo mun je mun wannan.
Kai irin wannan abu.
Wai kai in banda kasan nan. Ka ga mutum dan uwarsa. Ko aure ba shi da shi wai ya fito neman ciyama. Sai ya ci zai aure. Wai haka za ku yadda kuma mulke ku bai san darajar gidan ba.
La kaga dan banza kenan. Ka gani yanzu abin da nake so yanzu ka gane. Kai wannan shawara ita ce. Kana ji? Mu je abin da za mu yi.
Har ka kai mu. Hey! Kai ya ta.
Sirkan zamani
Barantana ma komai.
Sannan wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi. Basu san
Tambayar da nake so ne miki, ina ɓarayin gidanku? Dama gidanku zan je domin ku fito min da ɓarayin gidanku. Saboda haka nan lalle ilalla yau kurrin kus ta ƙare.
Ɓarawon gidanmu kuma?
Kwarai kuwa.
Yanzu kai har kana da bakin da zaka tambayi wani ɓarawo a gidanmu? Mu gidanmu ba ɓarawo.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa, haukan kunyar banza, haukan kunyar wofi. Ya idan kin faɗa haka ma ba laifi kika ba. Dama sharri a gidanku. A gidanku dama a gidanku aka fara yin sharri. Domin mutan gidanku su ne suka fara wa limamin unguwar nan sharri, suka ɗauko kare suka lulluɓe da buzunsa. Babu wanda bai sani ba. Kuma a wannan karan Allah sai asirin ku ya tonu. Dan ba zan bar ku ba sai an fito da wannan ɓarawon keke da keke da ke da wannan mai gidan naki mai sifar munafukai. Allah sai kun fito da kwartan nan. Sai kun fito da hi, wallahi kun fito da ɓarawon nan. Dan ba ƙyale ku zan ba. Wannan rainin wayo ne ai. A bar mutum yana abin da ya ga dama a gari. Yana soki burutsunsa saboda da yana da ɗaurin gindi. Mace da mijinta auren ma gero gero. A auren ma gero gero. Bari ka ga gidan zan je.
Zuwa kai ka shiga min kicin ka ɗauko abinci?
Gani ne na ji na ɗebo wa dabbobinki abinci ɗazu.
To ko ubanka ne zai dawo duniyan nan, ina tabbatar ma ba za ka ci abincin nan ba har sai ka gama min aiki na.
Wannan ne ya bushe, na wanke sauran su ba su ƙarasa bushewa ba.
Anya wannan ka wanke min ya fita ma kuma?
Sun wanku ma.
Ya isa. Iya abin da ka iya kenan, cin tuwo shi ka iya.
Kin gama daga yau, kin gama wallahi duk abin da kika mun yi miki.
Mai Sa'a Movies brings you another love teaser.
Shin me yake faruwa ne?
Me ke faruwa ne?
Lafiya. Dole akwai abin da ya faru. Jikin sa sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah.
Kin san waye Butulu? Eh Umma, na sani.
Daman fa ni fa tun farko ba wani ƙaunar abin nan nake ba.
Kaga. Ka bar wannan magana kawai. Ba ku.
Ba komai kenan, ba abin da zaka iya yi?
Ba na gaya maka ba.
Ka san girman Allah ko sama da ƙasa za ta haɗe.
Eh, saboda baka da komai a tsakiya, dole ka ce haka.
Majnunin So, Majnunin So.
Ina ji a raina akwai wata rana da za ta zo da ɗayanmu zai zama abin tausayin da sai an tausaya masa saboda zai yi babban.
Ya za ki riƙa yin irin wayannan maganganun? Wai duk lokacin da muka zo muka zauna ana hira mai daɗi sai kin ɓata mutum rai. Ni kin ga tafiyata.
In ka zo an jima ma ba za ka sami.
Majnunin So, Majnunin So. Produced by Abubakar Mesa and Musa Kaka. Co-producer Adam M. Kwaro. Executive producer Sunu Saidu Gaya. Story, screenplay and directed by Awal Usman Gano. Majnunin So, Majnunin So.
Yaro an ce ya je ya tone, don haka yaro bai tawakkali ba.
Shi ne sai ku kai su da gidan mahaukata. Gidan mahaukata.
You can watch this movie on Majnunin So TV. Don't forget to subscribe Majnunin So TV.